Abin da zai kare masa muradunsa. To shine abin ya kai ga har aka kai yanzu masu yin saukan suna yi masu ajiye. Idan mutum an ba shi kwangira ta saukan Alkur'ani, sai zai saya kamar da ake sayin katin waya. Na taɓa maganar nan a baya ko? Sai saya kamar da ake sayin katin waya. Suna yi suna ajiyewa. Za su yi, ba ƙarya ba ne, amma za su ajiye. Idan ka zo ka ce kana buƙatar sauka 5, da akwai katin da yake ɗauke da sauka 5, akwai mai 10, akwai mai 12, akwai mai adadin da aka yi aka ajiye. Kuma sannan abu na biyu da wannan karatu yake nunawa, ba a yin sa a cikin nutsuwa. Kowa ya san ba a yi a cikin nutsuwa. Shi kuma ƙur'ani ba a karatunsa ba a cikin nutsuwa ba. Warattilil ƙur'ana tartila, ka karanta ƙur'ani cikin nutsuwa, kana karanta shi daki-daki. To abin da shari'a ta yadda shine wato ka karanta abin da ya sawwaka. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani. Idan ka karanta qul huwallahu ahad kafa ɗaya, ka yi tawassuli da shi, ka roƙi Allah ya biya maka buƙata, Allah zai biya maka buƙata. Ba yawan karatunka shi ne zai sa buƙata ta biya ba. A'a, bin abin da Allah ya ce shi ke kawo biyan buƙata. Duk abin da shari'a bata ce ga adadin abin da za a yi ba, to ka ta biya ko sannan ka samu dacewa. Irin waɗannan su ne ake ce musu to irin waɗannan bidiyoyi irin su ne malamai suke magana a kai. Kamar abin da ya shafi bidi'a ta fidda'u a waɗansu ƙasashen, kuma wanda wani malami ke ba mu labarin fidda'u a ƙasar Misira. Ƙasar Misira suna kan gaba wajen zurfafa bidi'a akan yin fidda'u. Idan aka yi rasuwa, kamar da malamin yake gaya mana, za a kawo kwalla irin kumbin nan na da, a zo a jera su kamar guda uku. Malamai za su taru, za su yi karatun Alkur'ani na fidda'u. Su kuma yan uwan mamaci za a zo kowa da irin sadakan da zai bayar, kamar biki. Ana karatun ƙur'ani domin mamacinsu da ya rasu, Allah ya ba shi rahama. Saboda haka kaga su malamai da suka aje kwalla, to kaga su ai kaga romo ne a gurinsu ai, ba addu'a ce ta dame su ba, wannan kwallar ita ta dame su. Ana zuba, ana zuba sadaka, ana zuwa, ana zuba sadaka. Idan sadakar ba ta tafiya da sauri, idan aka yi, aka yi, aka yi, aka yi can, to za a koma cikin suratul Buruj. Idan sadaka ya yanki, ai dan yanki, sai a ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Sai ita maimaita wannan. Ko kuma yan uwan mamaci daman Larabawa ne, suna jin Larabci, sashe dan uwansu bai samu rahama ba kenan, sai a yi ta zuba kuɗi. Falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq, falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Ana kallon yadda ake sa kuɗi a kwalla. Idan kuɗi ya fara tasowa a cikin kwalla, to sai a rage hariq, a tsaye akan jahannama. Falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Sai in yi kwallar taso, Sai kuma falahum azabu jahannam, falahum azabu jahannam, a ce fa da saura fa, a yi ta zuba kuɗi. Idan kwalla ta cika, to an rufe wannan aya kuma sai a ɗauko aya ta gaba ta innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. A yi ta maimaita wannan. Idan kwalla ta batse, to sai a ƙarasa sauran zalikal fawzul azim, zalikal fawzul azim, zalikal fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma. Waye ya samu rabo mai girma, mamacin ko malamai? Yanzu kaga irin wayannan, ana zuwa ana addu'a, ana aje kullum, ana cikawa da kuɗi. In ka zo ka ce ba kyau, wannan bid'a ne, za su yaƙe ka ko za su yarda da kai? Za su yarda da kai ba, za su yaƙe ka, saboda akwai romo a ciki. Shi sa duk bidan da take da romo, ko ana ba mutum girma, idan girma yake so ana tara masa girma, to yaƙar irin wannan bidi'a yana da wahala, za a daɗe ana yi. Ko abin yana ba da kuɗi, to yana da ɗaukan wato lokaci kafin a samu nasara a kan wannan. To irin waɗannan bidiyoyi ba za ka ce da mutum ya aikata bidi'a na kafurci ba, sai dai aikata bidi'a na saɓanin sunna, na saɓanin sunna, musamman abin da wato hankali bai fi tafiya a kansa sosai ba. Yanzu misalin idan za a yi sallah, Ubangiji maɗaukaki subhanahu ya ce a yi kabbara. Annabi sun sama ya karantar da yadda za a yi kabbara ɗin nan. In za a shiga sallah ce Allahu akbar. To kaga wannan kusan abu ne ma'urifa fi dini bin darura, abu na wanda kowa da ya taso haka yaji ake yi, bai taɓa samun sabanin wannan ba. Ko ka taɓa jin wanda ya shiga sallah ba da Allahu akbar ba? Akwai shi? Wani bai ce Allahul azim, ka taɓa ji? To kaga irin wayannan abubuwa, to an da wani zai zo da sabanin wannan, to sai ga hankali ya koma kan kansa. To amma waɗansu abubuwan da ba irin wayannan ba, ba kowa ya damu ba, kuma kaga bid'a ce. Kamar misali yanzu a idar da sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. A sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me ya kamata mutum ya fara furtawa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Haka ne? To amma akwai wanda ba wannan a ce a'a, wannan abun da ka yi baka aikata sunna ba. To akwai wannan shi ma yana nan. Akwai sunnoni waɗanda idan ka saba su, to hankali yana raja'a a kansu. Akwai sunnoni waɗanda idan baka aikata su ba, hankali bai fi komawa a kansu ba. Kamar shiga masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga masallaci, ka shiga da kafar dama kuma ka yi addu'a, sai bismillah, Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Mutum 10 sai su shiga masallaci, ƙarshen ta ɗaya ko biyu ne zai wannan addu'a ɗin. Za a shiga ana kaɗe takalmi kawai, ana magana, a shiga masallaci. To kaga ba aikata sunna ba. Ta yi wani ya shiga da kafar hagu, kaga ya saba ma sunna cewa a shiga da kafar dama. Idan za a fita kuma a fita da kafar hagu, a ce bismillahi wa sallallahu ala Muhammadin, Allahumma ftah li abwaba Fadlik. Da yawa sai ga an saba irin wannan ba damuwa. To irin waɗannan bidiyoyi ba ta da hankali a kansu, a zo a yi ta ja. An yi sallah an idar, za a yi tasbihi, wani ya ɗaga ɗan yatsa zai yi, wani ya ɗauko salbi, ba abin da za ta da hankali a kansa ba ne. Ba irin waɗannan ake ta da jijiyar wuya a kansu a ce kai yadda za ka yi ba haka annabi su sama ya ce. A'a, akwai waɗanda suke masu ƙarfi, akwai waɗanda suke wato masu sauƙi ne. Bai aikata yadda aka ce ba, amma ba yana nufin ya bijire sunna ba ne, yana nufin ya fi gane mai ƙirga da haka ɗan da sauran abin da shi yake ganin ya sa ya yi. To irin waɗannan su ne kashi na biyu da malam yake magana a kansu, albid'atu allati hiya ghairu mukaffira. Idan aka ce musulmai ba za su haɗa kansu ba sai an koma kan sunna 100%, to kullum za a dinga rage mutane kenan. Musulmi suna nesa, suna nisa da junansu, suna nisa da junansu. Abin da ya kamata ya kawo saɓani ya zama ba wani babban abu ba ne, ya zama babban abu ne kai zai kawo saɓani. Babban abu shi ne zai kawo saɓani, amma ba ƙaramin saɓani kowa ya ware ya yi nasa goba. To shi ma zai ce hiya malam takun kazalika, shi ne bid'ar da bai zama irin wancan ba. Ya yi magana kan bid'a mukaffira, bid'ar da ke hannun riga da ayar alkur'ani ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wajen siffanta siffofin Allah subhanahu wata'ala, ko kuma wajen abin da addini ya san shi a shari'ance wanda ko ya tafi a kai. Amma shi wannan wato ana yin shi ne wato khilaful aula, saɓanin abin da shi ya fi. Mutum ya zo ya shafa'i bai yi wuturi, bai yi shafa'i ba, kaga khilaful aula ne ai. Abin da ya kamata shine a yi shafa'i a yi wuturi, amma shi sai wuturi kawai, kaga na khilaful aula. Imamu na Malik yana cewa abin da ya fi dacewa ka yi shafa'i raka'a biyu, sannan ka yi wuturi raka'a ɗayan nan. Kar ka yi raka'a ɗaya kawai. Amma ka yi raka'a ɗaya ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi, amma khilaful aula. In sun samu kaka bar shafa'i, ba sai ka yi shafa'i raka'a huɗu ba, ba sai ka yi raka'a shida ba, ba sai ka yi takwas ba, ba sai ka yi 10 ba. Aƙalla ka yi raka'a biyu ya zama to shafa'i ma ka yi ta, sannan ka zo ka yi wuturi. Mala ya ce mimma lam yalzam minhu takadhibun bil kitabi, ya ce zamanto saba ma sunna da kai ba kana ƙaryata wato littafin Allah ba ne. Mana abin da kake ba irin wancan na bidi'a na kafurci ba, domin shi bidi'a na kafurci yana ƙaryata abin da Allah ya ce ne. Ga abin da Allah ya ce, shi kuma ga abin da ya tafi a kai, ko ga abin da manzo Allah sama ya ce, shi ga abin da ya tafi a kai. To shi wannan ba ƙaryatawa yake ba, shi wannan ya saba ne ko bisa raunin zuciyarsa, ko bisa ƙarancin iliminsa, ko ƙarancin himmarsa ga biyayya ga sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutum ne sai aske gemu, amma ba ya ce aske gemu halal ba ne, ba ya ce aske gemu ya fi barin gemu ba ne. A'a, rauni ne irin nashi, Gaban sunna. Ko wani dalili da ya sa ya aske gemu, amma shi da kansa ya san ba aske gemu ne ya fi ba, abin da ya fi shi ne mai barin gemu. To kullum irin waɗannan abubuwa a haka ake ɗaukansu, zamanto ya bar abin da ya fi ne, ba yana cewa da nasa da wancan duk daidai ne ko nashi ya fi ba. Ya ce zamanto ba yana ƙaryata littafin Allah ba ne. Wala bi shay'in mimma arsalallahu bihi rusulahu, ko wani abu wanda Allah ya aiko manzanninsa da shi ba shi yake ƙaryatawa ba. Ka bid'atin marwaniya, kamar bid'a da aka dinga yi a zamanin khalifofi na Marwan bin al-Hakam. Bayan sahabbai an yi khalifofi da suke ɗaukar sunan sarakuna, saboda ba gaba ɗayan al'umma suke musu biyayya ba, sun ɗauki jagorancin a matsayin kamar sarauta. To su akwai Abbasiya, akwai Marwaniya. Dangin gidan Al-Abbas ibn Abdulmuttalib radiyallahu anhu, jikokin jikokinsu da suka dinga jagoranci na khalifanci, to su ne ake ce musu Abbasiya. Akwai jikokin Marwan bin Hakam, su ma da suka yi sarauta sai ake ce musu Marwaniya. Kamar tsarin sarakuna a yanzu kenan, duk gidan da ka sani na sarki to ba jinsi ba gida ɗaya ba ne, ko za ka samu kamar gida uku, a ce gidan su Dabo, gidan su wane ne, ai wannan karon su suka yi sarauta, ya kamata sarauta ta koma gidan waɗancan. To haka abin ya koma a wancan zamani, ya tashi daga tsarin khalifa ya koma tsarin sarauta. Shi sa ya ce ka bid'atil marwaniya. Su mutanen Marwan bin Hakam suna shugabanci, sun kawo bidiyoyi da suka saba ma sunna da yawa domin wato harkar sarautarsu. Ba wai suna nufin cewa abin da suke yi ya fi sunna ba ne, a'a, amma su ba sa iya bin sunnan ne, saboda wannan bin sunna ba zai bari su wato su samu dama na wani abu a shugabancinsu ba. Kamar sarakunan da muke da su a yanzu, za su iya bin sunna 100%? Haka zai wahala a yi, saboda sarki yana son a zo a zube a gaishe shi, haka ne? Kuma shari'a ta yarda da zubewa? Eh, kaga shari'a ba ta yarda ba. An taɓa wani sarki a Jigawa, ba zan faɗi sunan garin ba, matashi ne, kusan lokaci da muka yi makaranta da su, mahaifinsa ya rasu, aka naɗa shi sarki, babban gari ne, kuma ya fahimci sunna. Ya ce shi za a daina wannan durƙuson a fada, duk wanda ya shigo fada ya zai ba ma sarki hannu. Dogara suka ce ƙarya kake, suka hana shi. To kaga saboda al'ada ce ta fada, al'ada ce ta fada, ba haka iyayenka suka bi ba. Ka fi iyayenka sanin addini don ka je ka yi boko, dole ya shiru, yana so baya so haka za zo a zube. Akwai wani abokinmu a Kano, ya yi kwamishina a lokacin Kwankwaso, tare suka yi makaranta, classmate ne shi ma, yana ma'aikacin gwamnati. Ya je aiki Haɗeja, sai je Ba Haɗeja ba ne abin nan, sai je gaishe shi. Ina jin Gumel ne, ya je gaishe shi. Ya shiga fada zai je ba shi hannu, dogara suka durƙusar da shi. Kankace mana sun kai shi ƙasa. Shi ya ɗauka yadda suke gaisawa a can, kuma ya san shi ba son durƙuso, to ya ɗauka a fadan ma haka za a yi. Ashe bai isa ba, shi kansa sarkin bai isa ya hana wannan durƙuson ba. To irin wannan tsarin mulkin ne ya faru a lokacin Marwan bin Hakam. Abubuwa da dama an shigo da su cikin fada wanda ba tsarin sunna ba ne. Shi sa malamin ya ba da misali da su, ya ce ka bid'atil marwaniya allati ankaraha alaihim fudala'u sahaba,